أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 22 ga watan Safar, hijiran Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan tara, miladiya 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kafin mu shiga, akwai a sanarwar cewa wani ɗan uwa, kun san shi, ana ce mashi Architect abun nan Nuhu Mai Wada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa rasuwa, ya rasu jiya. Yau aka yi jana'izarsa da yamma a masallacin Malali. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, mu kuma Allah ya kyautata tamu. Muna yi ma iyalansa ta'aziyya, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa afuwa, mu kuma Allah ya kyautata tamu. A bayan nan sai cikin littafin inda muke. Sannan kuma akwai wata sanarwa. Gaskiya akwai abubuwa da na lura da su wani lokaci, wato zamantakewa yana da wahala. Akwai mutane da yawa da can wani lokaci sai mu riƙa ma mata faɗa, muna cewa su ne suke surutu. To ni ban san yadda aka yi maza su ma suka zama haka ba yanzu. Gaskiyan magana ana saɓawa sosai, ba daidai ba ne. Lokacin da aka yi sallar magariba aka gama, wasu suna nafilfili, wasu suna azkar, amma wasu sai su yi ta magana. Ba daidai ba ne, kuma an san ka'idan makarantar nan. Ya kamata a tsare waɗannan abubuwa. Da mata ne muke ma magana, to amma yanzu mazan sun ma ƙwace, ko zama da maɗaukin kanwan nan da ake cewa ne. Amma mata wurin zaman su daban, wurin maza wurin zaman su daban. To akwai abun mamaki gaskiya, abun kuma na ga yana ta ƙaruwa ne, yana ta ƙaruwa. Wani lokaci an gama sallah sai ka ga mutane suna ta magana kamar dai ba a san cikin masallaci ake ba. Wannan ba daidai ba ne. A yi ta dariye-dariye ana maganganu a yayin da wasu suna nafila, wasu suna azkar. Wannan kuskure ne sosai, kuma ka'idan makarantar nan an santa. Saboda haka da Allah mu tsare waɗannan. Akwai waɗanda na san su da kwata-kwata ba sa magana, amma da suka zauna wajen masu magana su ma yanzu suna ta yi. Kun ga wannan shine hikiman nan ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana ya ce kwatankwacin aboki na kirki kamar mai sai da turare ne. In ka zauna kusa da shi, ko dai ka saya ko ya san ma, ko dalilin zama da shi kai ta jin ƙamshi. Shi kuma wanda yake saɓanin haka, shi kuma zama da shi kamar mai walda ne. Ba sana'a ce ake so a aibanta ba, a'a, a nuna yadda abin yake. In ka zauna da mai walda, ko baka ce komi ba, wataƙila ya tartsatsin wuta ya ƙona ka, ko kuma ka ji warin ƙarfe in ana ƙonawa. To da yawa ɗabi'an mutane takan harbi wasu. Idan wasu sun zo sun zauna, da ba haka suke ba, suka zauna, kullum a taɓa mutum, kullum a taɓa mutum, tun bai magana za ka ya fara magana. To yanzu kun ga sai abin ya zagaye. Abu na biyu wanda aka yi magana shine magana idan ana yin du'a'u na mannan da muke yi na khutbatul haja. Da abun ɗaya ɗaya, biyu biyu ake yi. Idan ina yin wannan khutba ta buɗe abun nan, sai wasu su ɗaga hannu. To tun yana kaɗan, tun yana kaɗan, har yanzu ya yi yawa. Kuma gaskiya abun nan ba asali ba ne shi. Inda aka ce ana yin abun nan ɗin na ɗaga hannu, to shine lokacin da aka gama karatun. Amma sadda za a fara, ba a ruwaito cewa ana ɗaga hannu wajen addu'a ba. Kullum mai abin da zai ke shine daidai. Amma ba a ce laifi ba ne lokacin da ake kana cewa amin, inda ka ji an yi addu'a ka ce amin misali. Amma ɗaga hannu ta yadda mutane za su yi ta ɗaga har abin yayi yawa, to gaskiya za a ce mun kawo wani abu sabo kuma wanda ba san shi ba ga shari'a. Kun dai ga yadda muke fama da mutane. Muna ɗan ƙoƙari ma mu karanto abin da ke cikin littafin ma ana fama ana cewa shirman banza ne ake yi, to balle kuma abin da ba mu gan shi ma a littafin ba. Su ta abu da aka mu ƙoƙari mu kiyaye waɗannan abubuwan, musamman dai ma magana cikin masallacin nan. Gaskiyan magana, in kuka diba littattafai za ku ga suna da, za su yi magana mai zafi sosai game da cewa suna daga cikin alamomin tashin alkiyama mutane su riƙa yin maganganu na harkokin rayuwarsu ko na wani abu, ko su riƙa dariye-dariye a cikin masallaci. Yana da muni sosai, bai da kyau.
Amma in larura ta gitta cewa a yi ko buƙata ta nuna a yi, kaga wannan labudda minha. Ko wayan nan da ake magana, akwai wayar da in ta zama dole mutum ma da kanshi za a ce mai ma ya je ya ansa ta, saboda akwai wayar da za ta zama larura. Misali yanzu gidan mutum an bugo an ce an yi rasuwa, ba ma hakkin a tashi ma za mu yi ma mu tafi ma, sai ma mu bar karatun saboda wata rasuwa. Haka ne ko? To saboda haka ba abun ba hauka ba ne. Wasu su ce, wasu za su ce ai in ka shiga wurin, wasu su ce ƙwace ma waya ake, wasu su ce dukan tsiya ma ake ma in ka ansa waya. Duk wannan ba abin da ba mu ji ba. To amma fa ba yau aka fara ba nan ko kuma muka fara ji ba. In dai mutane ne sai sun faɗa abin da ma ba su taɓa gani ba. To balle mu. Abin da zai baku mamaki, da muka shiga nan gidan ran nan, muna zuwa muna maganan itacen da ke wurin, na ce a nemo wanda za mu yanke saboda sun yi tsufa, in suka yi taɓallowa na ma yanzu ga wasu ma fara haɗuwa da wuta. To sannan kuma iska na bugo su suna faɗuwa, in suka bugo suka tsinke wayoyin nan, aikin da za a yi ba kaɗan ba ne in ba su taɓa ma wani ba. Saboda haka mu cire su mu sa wasu. Dama da muka shiga nan kuma sai da muka yi haka nan. Amma kafin mu taɓa itacen, har an je can an gaya masu cewa muna nan muna yanke itace. So wanda aka gaya masa ya ce to a ban mutum da dai mun karya doka, a bari sai mun gama sun zo. To shikenan ya zo ya tadda ni ina zaune a cikin nan wurin. Ya ce ai da an gaya mai cewa mun fara yanke. Na ce to kai shiga da kanka ka gani yanzu ka ga akwai wanda aka yanke ko guda ɗaya. Ya shiga ya zagaya ya ce ai ma ya shiga dama. Na ce ƙara shiga. Ya shiga ya dawo. Ya ce ya ga ba ku. Na ce ko ƴar ƙarama kaga an gutsure? Ya ce ba gutsure ba. Na ce to kai ganin idon ka ne yanzu. To kun ji fa yanda abin ne yake. Na ce me ake yi, gaya mana yadda ake. Ce rubutawa ake. Kuma Allah da ikon shi da ya kira ogansu, sai ogan ya ce ai ya san ni, ya san nan ma, amma dai a yi dai ka'ida a rubuto din dai a kawo masa a ofis, saboda ko dai an yi magana ma a ce an san da magana. Ban ma ni ban ma gane ko wane ne ba, sai dai wata na gan shi da fuska, tunda bai gaya man cewa ga sunan shi ko ga abin nan ba. Ya ce ai ma ya kira ogansu, ogansu ya ce ai markaz ba boyayyen wuri ba ne, ya sani, amma dai a yi takardan a kawo mai kawai, za a sayan a sa hannu din a yi ka'ida ko da wani abu zai taso. To kun ji fa kafin mu taɓa itacen. Wannan fa banda maganganu buhu-buhu da aka yi mana kafin cinikin ya yiwu. Wannan abun Allah ne ya sa ba yadda za a yi sai ya yiwu, kuma ya yiwu. Amma ba yadda ba ya yi ba kada abin nan ba, ba maganganun da ba a je aka yi wurin nan. Kuma dama ba yau muka saba ji ba. An yi mana nan, an yi su a wajen karatun, an yi nan wurin. Yanzu duk wani abu da aka ce an yi nan, ba wai cikin nan ɗin ba, har garin ma gaba ɗaya mamaki ake yadda ake ana samun wannan abu. Wasu sun ce ruwa ke akwai, duk wanda ya sha shi sai ya wani ruwa ne a warkar, duk wanda ya sha shi sai ya kawo kuɗi. Su da aka je cinikin za su kai suka ce ai ba su ba wani magana ai sauƙi, ai kasuwan wai kuɗi ake biyan mu, saboda haka duk wata kuɗi ma kuɗi ake kowa ke biya, da haka su ba su ga abin da zai sa ai sauƙi ba. To in an gama ba sai su zo su gani nawa za a sa wurin su bai wata ya ƙare. To saboda haka mu kiyaye waɗannan abubuwan. Dukan yana da yawa, ba wai ta ko ta ina duka muke sha. Ni na san yanzu ko takara na fito dukan da nike sha ya isa haka. Ko takarar siyasa abun nan na fito na ce ina neman sanata, wallahi dukan nan ya kai duka. To amma wannan ba abun damuwa ba ne, ba kuka muke ba, ba muna faɗi ba ne dan a ce ana kai kuka ko na wani abu. Amma mu tsare abin da za mu iya tsarewa shine kawai. Allah ya taimake mu. Muna magana aƙida. Aƙidan nan kamar yadda na sha maimaitawa tana da matuƙar muhimmanci. Ko ka zo ka ji wuya, ka ji wani wurin da wahala kamar baka gane ba, abin da ake so dai kai dai ka dage kuma ka wanke zuciyarka. Abin da kake roƙon Allah shine fahimtar da kai. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam afdalul bashariyya, shi yafi kowa tsoron Allah, shi yafi kowa sanin Allah, har da damuwa ta dame shi aka ce ba abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga ba abin da zai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba shi da damuwan nan, sai ya ɗaukai daga doron ƙasa an kai shi sama, a kai shi can ya je ya gana da Allah tabaraka wa ta'ala. Nan mutane in sun ƙyale ka, in dangi sun ma kaza, in mutanen Makka sun ma kaza, in an zo saboda matarka ta mutu ko saboda wanda yake baka kariya, duk ana ganin abun nan ne. To yanzu zo a kai ka kusa kusa ma ka je ka ƙara gani kuma ka an so ka ƙara jin daɗi. Da'ima manzon Allah maganin wannan damuwa. Ya san Allah sani na maqam wanda har shi yasa ake ce mashi Abdullahi, ya kai maqamul ubudiyya, dan ya kai kololuwar yadda Allah yake so bawan shi mashi manzon Allah, sai da Allah ya kai shi nan wannan matsayin.
To amma fa shi aka ce wa qur rabbi zidni ilman. Shi na abin da nake so a ce. To in ko shi an ce mai wa qur rabbi zidni ilman, to min babi aula kowa ka riƙa nema da gaske da wankakkar zuciya da ikhlasi. Da muke karanta wannan littafin da aka yi magana na wanda aka yi magana na mata ne na fiƙo, da aka yi magana abun nan ne mukaddima ne na mance ma sunan littafin kuma. Kai, subhanallah, wani sabon littafi ne fa. To shine sai aka ce ya kawo ladubba ga ɗalibin ilimi, ya ce tashi na farko da zai sa ɗalibin ilimi ya gane ilimi kuma ya amfana da shi shine na farko ikhlasun niyya. Niyyarka so kake yi ka gane gaskiya, ba so kake kai ilimi don kai gardama ba, ba so kake don kai jayayya ba, ba so kake yi don ya zama gasa a wurinka ba, don kaga so sun yi ce zamanin nan dole mutum ma ya tashi tsaye domin kada a rena shi ko don saboda kaza. In kai haka gaba ɗaya ka fita. Duk wanda ya nemi wani ilimi, aka ce wanda ya nemi ilimi wanda ana neman yarda Allah da shi, shi ko bai nema ba sai kawai dan ya jayayya ko dan ya abun nan da mutane, aka ce wannan ba zai ma ɗanɗana ƙamshin aljanna ba. To saboda haka ga farko ikhlasin nan ya zama manufan mutum gaskiya yake nema, kuma duk inda ya ganta ya amsa, shikenan. To wannan shine hanya na farko. To in kana da wannan niyan, kana ta addu'a Allah ya fahimtar da kai, kuma Allah ya fahimtar da kai, Allah ya fahimtar da kai, a hankali ana tafiyan zaka ga Allah yana sa kana gane abubuwan gwargwadon hali, kana fahimta abin da ake so. Saboda haka dole ilimi ka dage, ba bari za ka yi ba, ka sa ma ranka, ka yi ikhlasi, sannan manufanka kawai shine kana so ka gane gaskiya har zuwa mutuwarka, shikenan. Ya fito ko? So da haka za ka ga wani abun kaman da wahala, kaman da wahala da abun nan ba. Kana ji yau, kana ji gobe, ana ƙara faɗi, ana ƙara tafiya, ana ƙara faɗi, to shikenan. To wai ma ƙaddara ma a ce ma ba komi, ai kawai kafa bika fakhran, a ce kawai kullum kana majalisar ilimi mala'iku ne ma adda, ko ba komi kawai kai ta samun wannan abun. Domin an ce duk wanda yake so ya tsaya ya rayu a ƙarƙashin inuwan mala'iku ko addu'an mala'iku ko kuma wanda Allah ke ambatonsa a wurin wanda suke wurin shi nagartattun bayi, ba wanda suka samu wannan kamar masu zuwa makaranta. Su ne aka ce idan suka zauna suna tambaya, suna magana, suna tattaunawa ga littafin Allah, suna abun nan, mala'iku za su kewaye su. Sannan bayan haka nan natsuwa za ta sauka, Allah zai ambace su a wurin waɗanda ke wurin shi na kirki, bayan Allah na kirki. Har aka yi magana cikin Sahih Muslim, aka ce wani ya zo zai wuce wurin da ake yin ilimi ana karatu, ya zo zai wuce ya ga an taru ana ta yi, sai ya ce bari ya tsaya ya kalla me ake nan wurin. Da ya tsaya aka ce to kuma dama akwai wasu mala'iku sayyahun, yawo suke yi su, amma duk inda suka zo majalisar da ake ambaton Allah sai su tsaya nan, sun samu wuri ba su wucewa daga nan. Saboda haka da suka zo suka gani, suka ambata cewa sun zo, aka ce je wani ya je ya faɗi ma Allah gashi sun zo za su wuce ga inda suka tara, aka ce ka je ka gaya masu, ka ce duk an gafarta masu. A'a, sai suka ce to amma akwai wani shi ya zo zai wuce ne ya tsaya kallo, ya ga me ake yi, ya tsaya kallo. Sai aka ce ai tsayawa da ya kalli mutanen alkhairin nan, to ya kamata alkhairi shi ma ya shafe shi, shi ma an gafarta mai. To yanzu wanda ya zo wucewa ya tsaya kallo, ya yi wanda ya taso daga gidan shi shi kuma da aka yi maganan wanda ya taso daga gidan shi wajen ilimi, ba a yi magana in ya zo karatun ko fitowar da ya yi aka yi magana cewa ma kharajar rajulu min baitihi yatlabu ilman illa sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Ba wani mutum da zai fito daga gidan shi, ba abin da ya fito da shi sai saboda neman ilimi, face Allah ya hore mai hanya ta zuwa aljanna. Wani wuri aka ce talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima, neman ilimin nan farilla ne akan kowane musulmi da musulma. Na haka in ka fito kayi naka, ka zo ganewa, kowa zai gane gwargwado abin da Allah ya sa zai gane, ba ci akai za a gane daidai ba, sun bambanta. Ya fito ko? Sannan can wurin da aka ba da kisan mutane ukun nan, ai kaga cewa aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana zaune, sai mutanen nan su uku suka taho. Guda ɗaya da ya zo Ya ga ana tattauna game da ilimi, ana abun nan, sai ya ga akwai wata kafa, sai ya zo shi ma ya shiga ciki. Ɗaya ko da ya zo abu ya cika, sai ya koma daga baya, ya ji kunyan kada ya buɗa, kada ya matsa mutane, sai ya zauna daga baya. Shi ko ɗaya da ya ga inda aka nuho, da ya taho shi kawai sai ya juya ya koma. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama, ya ce bari ya bada labarin mutane guda uku nan. Wannan fa duk mun karanta, maimai muke kawai dan dai a tuna saboda munasaba. Aka ce, ya ce bari in baku labarin mutane uku nan da suka taho. Guda ɗaya da ya zo ya ga abin da ake yi, ana maganar ilimi, sai ya nuna sha'awa, yana so ya shiga ciki, aka tare da shi, shi ma Allah na son shi. Ɗaya da ya zo sai ya ga kada ya takura ma mutane, yana jin kunya, sai ya zauna daga baya, ya zauna don kada ya matsa ma mutane, sai aka ce shi ma Allah yana jin kunya yi masa azaba. Shi ko ɗaya da ya zo ya ga inda aka nuho, sai kawai ya koma ya juyar da kanshi, shi ma Allah ya juyar da kanshi wajen yi masa rahama, Allah ya ƙyale shi, zai mai rahama ba. Nan ne aka yi ta magana, shin munafiki ne mutumin nan ko wane ne? Malamai dai suka yi ta maganganunsu, wannan wani irin to mutum ne kawai da ya samu wannan azaba ta dalilin wannan? Dama can munafiki ne, ko ko dama can bai musulunta ba, ko ko girman abin da ya ɗauke kanshi daga gare shi ake magana? To kun ji. Saboda haka yana da gayatu ahammiya. Zuwa makaranta ba wasa ba ne. In Allah bai taimake ka ba, ba za ka yi ba. In Allah bai taimake ka ba, ko ka fara sai ka bari. Sai dai ka ga kawai kai ta mamakin yadda aka yi da kana zuwa ka daina kwata-kwata. To wannan duk yana iya faruwa, amrun mumkin. To saboda haka mu daure mu gane waɗannan abubuwa suna da gayatu ahammiya. Abinda muka yi magana ranar nan, kun san an yi maganan Jahmu daga ƙarshe, da aka yi maganan Jahmu bin Safwan wa shi'atihi ula. To shine aka fassara, sai aka ce khulasa. Nan muka tsaya inda za a dunkule maganan. Wa khulasatu madhhabil Jahm fi hadha, aka ce dunkulallen dai mazhabin shi wannan mutumin akan wannan shine annahu la yajuzu an yusafa Allahu azza wa jalla bi sifatin yusafu biha ay khalquhu. Shi cewa ya baya halatta a sifanta Allah tabaraka wa ta'ala da wata irin sifa, kowace iri ce wadda za a sifanta halitta da shi. Ai kaga su, shi yasa kuke jin ana cewa mafi yawancin mutanen da suka halaka ba a tauhidin rububiyya aka fi. Shi tauhidin rububiyya babu saɓani ma akan shi, ko kafirai sun yarda da shi. Sai aka shigo cikin, aka zo sai aka samu saɓani da kafirai akan tauhidul uluhiyya, saboda sun yadda Allah shine rabbu kulli shay, shi ke saukar da ruwa, shi ke saukar da arziki, shi ke saukar da kaza, shi ke kawo sanyi, shi ke da rana, shi ke da kaza, shi ke da kaza. Sun yadda. Amma inda aka samu rikici da su, su ba su yadda shi za a bauta mawa ba shi kaɗai, kada haɗa shi da kowa. To nan ne rikici yake. To kaga kafirai sai suka tsaya a nan gidan. To su kuma musulmai waɗanda sun musulunta ma, sai su kuma suka tsallako can, suka tsallako can, to sai suka zo suka fada a cikin gida kuma a nan suka halaka. Domin su ba su kafirta ba ɓangaren tauhidul rububiyya, ba su kafirta ba ɓangaren tauhidul uluhiyya, sun yadda Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai za bauta mawa. To amma matsalan da ta same su shine a mas'ala ta tauhidul asma'i wa sifat. Sai suka ce su, sai suka yi musun wasu daga sunayen Allah, suka yi musun wasu daga cikin sifofin Allah. A ta dama malamin nan yana bacci, bacci kake, gashi nan, gashi nan mai fararen kayan nan kusa da kai, kusa da kai za ka tada shi, yawwa shi bacci kake ta zubawa, kada ka harbi na kusa da kai. Ga yanzu muka gama magana harbi, wannan baccin yanzu yanzu nan zaka ga in ba sa'a ba kaga ko shi bai bacci, kan ka zo ka sake sai harbe ka, in ka ga ya ƙara bacci ka canza wuri ka ba shi wuri. Nan yanzu nan zai harbe ka. Mai bacci da ya fara, ya fara, ya fara, shi kaɗai zaka gani an jima sai ga mutane masu bacci sun zama su biyar. Na wato bacci, bacci harbe mutane yake wani. To saboda haka sai suka ce su ba su yadda a ce Allah yana da wasu sifofi ba, kuma a ce ɗan adam shi ma yana da irin wannan sifofin. Kun gane rigiman? Don haka sai suka fara musu wajen sunaye, suka yi musu wajen sifofi irin na a ce yana da hannu ko a ce yana magana. Sai su ce shi ɗan adam ya za a yi a ce Allah mahalicin shi yana magana, shi ɗan adam na magana kuma a ce mahalicin shi yana magana.
Maimakon ma da cewa suka yi Allah ne ke magana, ɗan adam bai magana ba, ba ma fi sauƙi sauƙi ba. Domin ai na ƙasan nan sai ta tsaya kan ɗan adam, dama shi cike yake da ita. To amma wanda bai da na ƙasa kwata-kwata, sai suka yadda ɗan adam shi zai magana, kuma su ce Allah ba zai magana ba, kuma shi ne mahalicin ɗan adam. To ai ko rashin magana kuma ai na ƙasa ce. Ko aka ce ɗan adam yana ji, sai suka ce kuma ba zai yiwu a sifanta Allah shi kuma a ce yana ji ba. To in aka sifanta Allah da kurmanci, ai an naƙasa, an yi naƙasa. Gara a ce halitta ce ba ta ji da a koma a ce Allah ne bai ji. Haka ne ko? Aka zo wajen hannu aka ce yana da hannu, amma hannun maimakon su yadda abin da ake so su gane, ba mu jayayya, ba a saɓani cewa eh, Allah na gani, Allah na magana, Allah na ji, Allah yana da hannuwa, amma dukansu ba a san yadda suke ba, kamar yadda ba a san zatinsa ba, to haka kuma ba a san yadda waɗannan suke ba, kuma ba irin namu ba ne. Yadda ba zatinmu iri ɗaya ba ne, zatin shi daban, laisa kamithlihi shay. To duk wani abu da aka jingina ma zatin nan kuma to ba irin na halitta ba ne kwata-kwata. To haka ya kamata su ansa. Su sai suka ga duk wannan ba za su yarda da wannan ba, in dai za a sifanta Allah da wata sifa wadda halitta ma na da irinta, sai suka ce an zama tashbihi akai, an kwatanta Allah da halitta, saboda haka na ƙasa ne. Ba da gangan suka yi ba, su ƙoƙari suka yi wai wajen neman su girmama Allah ne, cewa bai kamata a sifanta Allah da wani abu da halitta take da shi ba. Kaga wannan in wani ma wannan magana a gefe, yadda za ka yi cewa su abin da ya sa suka ƙi yadda da waɗannan sifofin, su suna ganin bai kamata a sifanta Allah da wata sifa irin ta halitta ba. Za ka yi musu akan wannan? To sai su ce saboda haka shi yasa su duk abin da halitta take da shi sai suka kore ma Allah shi, suka ce babu. To ba haka ya kamata ba. Kamata ya su yadda yadda shi da kanshi ya faɗi ya ce yana da sifa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa sanin Allah bayan Allah. Ya zo ya ce Allah yana da kaza. To sai a yadda yana da shi, yana da wannan sifan, amma ba irin ta halitta ba kwata-kwata. Babu wata halitta da take da wata sifa irin ta Allah. Ko suna sai dai a kwatanta a sa, amma an yi ganganci ma wasu sun sa suna irin nashi ba basu ba. Shi yasa da ya tashi ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, babu. To kaga ko an yi wannan tunda an san haka nan, sai dai in a jingina sunan nan a ce akwai mai suna irin na, amma idafi, a ce bawan mai kaza, bawan mai rahma, Abdullahi ne, Abdurrahman ne, Abdurrahim ne, jingina shi aka yi wurin mai sunan, amma shi kaɗai ya zama haka ba zai yi ba. To su sai suka zame nan. Saboda haka shine wasu ke cewa su sun yi gudun zafin rairayi ne, sai kuma suka fada cikin kaskon tuya. Na? Eh, to ai kaga wasu ma ba za su gane wannan. Wasu ma yanzu da an taso nan inda aka ce mai zago, ina inda ya san zago. Ko ka san zago? Ka gani ko? Ba shi kaɗai ba ma. Na? To ka san garawai? Ina? Ai shi kawai dai ba gyaɗa da ƙuli ba wannan. Ina ya gyaɗa da ƙuli kawai ya je. To ka gani ai kaga da za a sha wahala. Shi yasa muka kauce ma abun. In an ce an yi gudun gara an faɗa gidan zago, to wani shi garar da zagon duk bai ma san su ba yanzu. To kaga daga nan sai rigima wala. Wala. Kuma ba nan kaɗai wani ake fama, har da 'yan nesa ba daga wani wurin masu ji bututu su ce tab ka an faɗi abin da ma ban san shi ba, kuma gashi ba yadda za su yi tambaya. A irin faman da ake wasu ce to gaskiya fa ba su wannan abun su gaskiya ba sa ba su dama, sun kukkulle su, mutum yana so ya magana kuma aka buɗe ai magana, inna lillahi, magana nan sai ta gagare mu. Ba zai yiwu a buɗe ai maganan nan ba, amma ba haka suke so ba. Su ce gaskiya wakil shi a riƙa ɗan buɗewa suna magana in aka buɗe maganan nan. Wata ran da sallah fa sai aka ce wai a buɗe 24 hours, a buɗe a yau magana. Tab, inna da ka gama ganganu da suke zubowa, ina ai kafin ka ce kwabo kawai aka zo wani ya kira ya ce wa ya ce a buɗe abin nan, a kulle da sauri aka daɗe. Ai maganan nan dan sai tafi ƙarfin mu, ba za mu iya jin maganganun nan ba, suna da yawa. To saboda haka shi yasa aka ba da misalin can, mutum yana cikin jin zafin rairayi na yashi cikin rana, sai ya zo zai gudu sai ya fada cikin kaskon tuya.
To su haka kamar haka suka yi. To kuma wannan abun yana nan a cikin ko'ina da yawa. Idan aka taho nan gaba ana karatun nan, mutum in dai ba shi ba ne ma, to sai ya ji wani kusa da shi haka yake. In ana faɗin waɗannan sifofin da inda suka zame, inda za a ta faɗin zamiyan nan inda suka zame waɗannan, to zamiyan nan ta shigar da wani cikin talalabiya sosai. Ya fito? To shi ake so mai ta gani. Don haka shi ne nan kun ji shi ya ce khulasatu madhhabul jaham fi hadha, dunkulallen shi mazhabinsa, annahu la yajuzu. Kun ji ko? Bai halatta ba ne an yusafa Allahu azza wa jalla, a sifanta Allah tabaraka wa ta'ala bi sifatin yusafu biha khalquhu, da wata irin sifa da ake sifanta halitta. Shi yasa ya ce shi ba zai yi ba. La'anna zalika yaqtadi fi za'mihi, ya ce domin yin haka shi a ganinsa zai hukunta tashbihan, kamar an kwatanta Allah kenan da halitta. Ya fito ko? To shi sai ga cewa bai kamata ba. Kaga neman abun nan ne ya zo. To amma shi yasa ake cewa duk wani abu da za a yi, in dai ibada ce, kana so ka zauna lafiya, ka yi ta daidai, a karɓa, ta ma amfani a duniya da lahira, to dole ne ta zama ƙarƙashin ƙa'idan nan dai guda biyu: al'ibada mabniya alal aslaini, al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Farko dan Allah, na biyu kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan duk yadda za ka yi wani abu, komin kake so ka kyautata, in dai ba manzon Allah ne ya ce abun nan yana da kyau ba, in ka yi shi kai ka sa kanka. Saboda haka shi ne mafi sani, shi ya fi kowa sanin Allah, shi ya fi kowa jin tsoron Allah. To in ko ya ce Allah na da suna kaza, in kana so ka zauna lafiya kawai ka ce manzon Allah ne ya ce mu ce kaza, shi yasa muka ce. Shi yasa ko a addu'o'i ko a wasu abu yanda aka yabi Allah, aka jinjina ma Allah, sai a ce mafificin wanda za ka yi, wanda annabin ya yi, wanda ya koyar ya ce a yi, shine mafifici. To daga nan sai kuma mabiyansa wanda suka ji ko suka faɗi wasu kalmomin na jinjinawa ya ji, ko suka faɗi kalmomi irin masu abin nan ba wanda magabatansu duk sun ji kuma sun tabbatar da su a kai. To sai ka ji waɗannan kalmomi ne wanda da ka ji su ba su saba ma Allah ba, kuma suna nan dai tsakanin da'iran nan ta cewa ba a fita wajen yanda ake so ba, wajen yabo ko wajen abin nan. Ba a yabon Allah da abin da ba shi ya yabi da kanshi da shi ba, ko abin da ba shi manzannin shi suka yabe shi da su ba, ko kuma bayan Allah nagartattu na kusa da annabawa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin nan ba, radiyallahu anhu. To shine nan shi sai tafi fa nafa kaunahu, ay kaunahu hayyan aliman muridan. Dan haka sai ya kore wannan cewa ba za a ce ma Allah alimun ba saboda ko murid, saboda bayi ma suna da irin wannan, saboda haka sun yi musharaka har zuwa ƙarshe. Walakinahu athbata kaunahu qadiran fa'ilan khaliqan. Sai ya ce wai sai ya zaɓi wasu, kaga ba duka abun nan ba, sai ya tabbatar da cewa Allah yana da iko, yana aiki, shi ke halittawa. Sai ya ce saboda kowa bai iya yin wannan, shi a ganin sai ya ce gashi nan, li'annal makhluqa indahu la yusafu bi hadhihi al-ashiya, domin abin halitta ba a sifanta su da irin wannan. Kowa in an ce mai abun nan ne zaka ga da can babu. To wannan shine fahimtan abin da abin nan ba. Wa amma shi'atul jahmi, ai amma su ɗalibansa wanda suke cikin abun nan ɗinsa, wanda ba an ce wa shi'atihi ba, ai min ahlin nafi wa ta'til, daga cikin masu korewa, masu ƙin yadda, korewa su korewa, ta'til su kore, su ƙi yadda ma cewa akwai sifan gaba ɗaya, mu'attala suna kore sifofin ne ma kwata-kwata, ko su kore wasu. Fa innahum laysu fi tajahumihim ai abi darajatin sawa, su kansu a zaman su ɗaliban jahamu ɗin ba matsayin su ɗaya ba, a nan ma an kasu kashi-kashi. Bal minhum ai ghalin, akwai wanda sun wuce wuri, kal falasafa, kaman philosophers, su ne atba'u madhahibil yunani, waɗanda suke bin masaban Greek. Su waɗannan atba'u ma wannan philosophers, su ne philosophers wanda su yawanci Girkawa su suka taho da waɗannan, shi yasa ake ce masu Greek, abin nan ne masabobin Girkawa. To su an samu philosophers a wurinsu, kamar yadda in kun duba cikin Sharhil Furqan za ku ga yayi magana akai, yake cewa su waɗannan philosophers ɗin ma sai da suka wuce Ƙololuwan ma inda ake so a tsaya. Domin da suka tashi ma sai suka nuna kaman su sun kai wani matsayi na zaman su wasu zaɓaɓɓu daga cikin bayi, har sun wuce annabawa ma. Me suka ce? Sai suka ce asali annabawa wai su ana aiko su ne zuwa ga awam, gama garin mutane ake aiko su zuwa gare su, saboda yawanci talakawa ma ke bin su, wane ne ke bin su. Kuma wannan ya nuna ɗabi'an tuntuni haka suke kallon mutane, tunda kun ga tun lokacin Annabi Nuhu da aka kira alaihi salatu wassalam, cewa suka yi wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Mu ba ma ganin wanda suka bi ka, wanda suke ma biyayya, ko illa alladhina menene ma yawa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum aradhiluna, sai kaskantantu daga cikin mu, sannan badiyar ra'ayi, wanda ko tunani ma ba su da shi, kawai lema abin nan ne kawai suke bi. Da haka mabiyanka ba wasu abin nan ba ne. Kenan kaga su ne ulul ahlam, waɗanda suke da tunani. Aka tawo a Qur'ani, Suratul Baqara, aka ƙara nuna mana cewa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Kaga da su abin da suke kallo, su ba ordinary mutane ba ne. Da aka ce in an ce masu kada su yi barna a cikin ƙasa, sai su ce ai mu ne ma masu gyaran. Kaga su ne manyan ƙasa kenan. Aka ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Kullu lura da abin, idan aka ce masu imani, sai su ce za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Don haka wannan kalman da take rayuwa har yanzu, wadda kuke jin ana cewa elites, asalinta ba ta da kyau. Ban sani ba dai yanzu ko mutum ya yi amfani da ita ba manufa shi kenan ba, kaga baka yi mutum hukunci. Amma asalin kalman elite ba kalma ba ce wadda take da kyau in an kwatanta ta da mahanga ta shari'a. Domin elites ɗin nan ana ganin wasu mutane ne waɗanda suke da wasu supernatural tunani wanda ya fita daga abun nan ba. Saboda haka suna amfani da kwakwalwarsu, suna ganin har akwai wasu abubuwa da suke da shi na tunani wanda khawariqul ada ne ma, sun saba ma al'ada, saboda wai su an ba su wani abu. To daga falsafa aka samo shi. Philosophers suke ganin irin waɗannan cewa su wasu irin mutane ne, saboda haka su zaɓaɓɓu ne a wurin Allah, sun mafi annabawa, suna iya samun abu daga wurin Allah kai tsaye. Sai suka ce wai su an turo annabawa ne a wurin awam, su kuma philosophers wai an turo su zuwa ga elites. Kaji kalmar zaɓaɓɓin mutane masu ilimi, masu sanin abun nan. To su philosophers suke tattaunawa da su, su kuma mutane, sauran mutane, annabawa su kuma an turo su zuwa ga garin mutane. Idan ka kalli a wannan tunanin, ala haddi qaulihim, akan maganan da suka yi kenan, ba kana ganin sun sa philosophers a wani matsayin da ya wuce na annabawa ba? Magana ta biyu, sai suka zo suka nuna ma mutanen duniya cewa duk wanda ba su ba ko ɗalibansu to ba su da gaskiya, macuta ne. Wannan shi yasa sai suka riƙa ganin annabawa kamar ma yaudararsu suke yi, macuta ne annabawa. Saboda haka duk wanda suka zo, duk al'umman da annabi ya zo masu, sai su fara faɗa da shi, saboda waɗancan sun riga sun gaya masu annabawa cuta za su yi masu. To wannan shi yasa har yanzu kuma mutanen da ba sa ganin malamai a matsayin macuta sai wanda Allah ya zaɓa. Ko ya ƙi fitowa ya gaya ma, ana magana da shi zaka ji ya ce shi fa kada a haɗa shi da Allah a cuce shi. Idan ana hira da mutane ko yanzu, in kuna magana da mutane ka tara da yawa, da ka faɗi wani abu na ƙasa, ka ce gwamnati ko wani abu, da ka ce abubuwa sun lalace, wani zai carab kawai ya ce ba laifin kowa ba ne, laifin malamai ne. Ko ba kwa jin wannan? Idan ka ce mai me suka yi malaman, sai ya ce ba sa faɗin gaskiya, ce ba sa gaya ma gwamnati gaskiya, da su aka taru aka cuci mutane, su suka ce a zaɓo, su suka ce kada a zaɓa, su suka ce kullum laifin nan duk inda yake zagayawa ya zagayo. Wallahi ko su shugabannin da suke kan kujeran, al'umma ba sa ba su laifi kamar yadda suke ba malamai laifi. To kaga ko shi yasa muka shiga halin da muke ciki. Domin a cikin Kitabut Tauhid an yi magana, Sheikh Fauzan al-Fauzan yake cewa duk al'umman da suka zama abubuwa uku ba su da daraja a wurinsu, to al'umman nan sun shiga uku. Kuma ya kasance littafin Allah ba shine a gabansu ba, wasu ma ba su iya shi ba kwata-kwata, kuma ba su damu ba. Mutum ya shekara 50 ko ya wuce shekara 50, Ko jiya nan sai da na hira da wani ɗalibi nan, sai da muka kai wajen awa muna ta magana da shi. Ya ce wallahi yanzu akwai wanda ya sani a gidan shi sura, ya ce a bashi ƙur'ani, to ya buɗo ka ce nemo ƙulhuwallahu sai dai ya mutu. In aka buɗo ta sai ka ce mai ita ce ƙulhuwallahu, kuma kullum in an zo sai ka ƙara ɗauko ta ka ce mai ga ƙulhuwallahu nan, bai iya buɗo ta. Balle falaki da nasi dukansu ba su bai iya buɗo su. Kuma bai damu ba, ba damu ba. Jiya da daddare nan nake gaya muku. Ya ce to wai ya za a yi? Na ce ba ya za a yi fannin kai ta faɗi kawai. Sun yadda ne ma? Wani da ka matsa mai kada mai da cewa ya yi karatun nan, abin da zai tunani kawai sai ɗauko 10,000 ya baka. Kai ka matsa mashi ne ya karatu saboda kai abin da yake tunani so kake ka samu aikin yi a wurin shi na karatun, to ba zai karatun ba, ga 10,000, ba dai so kake ka ci abinci ba, to ga 10,000 ya baka, ka tashi ka bashi wuri. Wanda ya ɗauki kuma ai karatun, ko ka zo karatun in sabga shi ta taso kai zuwa 10 zai ce maka bai da dama, bai da lokaci, shi yana da wani abu da zai yi gaban shi, ka riga ka zo, amma shi gaskiya ka yi haƙuri yana da abin yi. Wannan karatun wato sai radda bai da komi bai da abin yi sannan ya yi. To jiya haka ya gaya min. Sannan magana ta biyu, ya ce ciwon har ya harbi 'ya'yansu. Domin akwai inda yake karanta, ya ce 'yan mata ne sun kai su wajen guda 7 London suka yi karatu, yanzu sun dawo ba mai miji cikinsu, guda ɗaya da za ta yi aure, wai ita ce ran nan ta kira shi a ofis kuma za ta yi mai wayo. Shi ya san sadda ake, har sai da ya niyya gaya baban, ya ce baban, kaga wanda ke zuwa wurin wance, in dai yana son auren nan ne ya fito a yi magana aure, kullum ya zo ya ɗauke ta, ba daidai ba ne. Shi ne sai ta kira shi a ofis ɗinta, ta ce wai da Allah wata ƙawa ta ce ta tashi aure, shi ne ta ce da Allah in mata tambaya, na san kana da ƙoƙari, bayani za a yi mata akan istibra'i. Ƙawarta ce, amma ƙawarta ce na? Ƙawarta ce mana, mun yarda ƙawarta ce mana, mun ce ba ƙawarta wace, na ba ƙawarta ce mana. Ya ce mallam ka ji fa yadda ta rena ma hankali. Na ce a tafi a haka nan ɗin yi ma ƙawai bayani, ba shikenan ba. In ita ƙawar ta ji ba sai ta gaya ma ƙawarta ba. Ya ce bayan an gama wannan sai ta ce kai ita ma abin da take gani ma yanzu, ita abin da take gani za ta yi ma babansu magana a gayyato shi gidansu gaba ɗaya, ya zo a haɗa duka da ƙannanta ma, saboda ilimi ai babban abu ne. To a zo a haɗa da ƙannanta duka ma su ma duk ai masu bayanin istibra'in nan saboda su gane karatu sosai. Malam me ka gani? Na ce a je musu bayani, karantar da su, ba su ba ne ai duk ƙawayensu ne. To kaji monitor na? Ba su san komai ba, ba su damu da addinin nan ba, sun ga iyayen ma ba su damu da shi ba, saboda haka sun harbe su. Kawai abin da suke kallo kawai ya za a yi su samu duniya, ya za a yi su yaran nan sun kai su, sun kai su can, sun je sun gama abin ɗinsu, sun dawo yanzu su ba su manya-manyan aiki su samu dai duniyan nan, su samu duniyan nan. To kuma da ba a mutuwa ne da shi ne matsala, da sai a ce shi kenan. Don haka abin da nake jawo hankalinmu, mutum ya yi ƙoƙari ya iya abin da zai iya yi. Shi farko tukunna karan kanka ka gano. Amma yau a ce mutum bai san ƙur'ani ba, ko ya mai da ƙur'anin nan ba komai bai mai riƙon kai nan kashi, sannan bai san sunna ba, ai abu uku na ce ba ruwan shi da sunna. Ai duk wanda ma dama kwata-kwata ma bai damu da ƙur'ani ba, ba ruwan shi da shi, shine zaka zo ka ce mai ya san wani abu na sunna? Zai wahalan gaske. To abu na uku kuma malamai, ya zama malamai su zama karan baran al'umma. Duk inda mutum ya tashi da wanda ya isa da wanda bai isa bai zazzagi malamai, to wallahi al'umman nan ta shiga uku. Muna fada malamai a ƙasar nan, manya-manyan malamai, wanda har a can inda ake zuwan su da kansu sun yaba akan cewa zaman su bayan Allah ne, malamai ne. Amma mu tashi nan sai a samu mutum ma da ƙananan shekaru ya samu malamai, manya-manyan malamai, wanda wani ma sadda ya gama karatun kwata-kwata ma mai zagin nan ba ya fai ba, amma malam a same su su zazzage su. Mutane na zama a majalisar su ta banza, ba wani abu suke ba, amma in suka tashi abin hirar su kawai su ta zagin malamai. Kuma duk laifin da aka je aka dawo ƙasar nan sai a ce malamai ne.
Yanzu tsakani da Allah, idan ana maganan gaskiya, akwai ƙasar da ma Allah ya bata kyautan malamai irin yadda malaman nan baka san yadda suke rayuwarsu ba, manya-manyan malaman nan, amma dare da rana sun je sun yi karatu, sun dawo suna ta karantar da mutane. Kalli Kano, kalli malaman da ke cikin Kano. Amma wasu yadda ka san ba a Kano suke ba, haka suka ɗauka, saboda kwata-kwata su ba su sa maganar a ce a Kano a je ana maganar janaba, wasu su ce wai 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 su sun ɗauka wanda suka yi zina ne suke wankan janaba a Kano. In ba dan rena addini ba, ya kamata a Kano a samu wannan abu? To amma wani tun da ya taso ba abin da ya damai shi da yadda zai samu kuɗi. Malaman nan duk da ake da su, ba abin da ya damai da su, ba ruwan shi da su, ba abin da ya damai da su. Karatu nawa ake, ba abin da ya damai da karatun nan. Su wai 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 a daina masu magananta. To sannan nan garin, sannan nan na gaya muku kafin sallan nan malami ne suka tafi can wajen Nasarawa State, abin nan ba, suka je suka yi da'awa. Akwai wata ƙungiya da suke zuwa su yi da'awa. Limamin garin fa, limamin garin shi ya tara malaman ya ce wai gaskiya su sun gaji da ana zuwa ana taimasu, sun san malaman nan na ƙoƙari, amma wai shi abin da ke damun shi shine janaba da ake ta magana. Ya ce su iya sanin su wankan janaba wanda suka yi zina suke yin ta, su ga su da matansu da iyalansu, amma kullum sai an zo an masa maganar janaba, shi dai abun nan sai sun koyar da kai, wai shi sai dai sun koyar da kai. Yanzu su ana nufin mazinata ne kenan, shi yasa ake masu maganar janaba kullum. Limamin juma'a fa, limamin gari. To ya mutanen garin? Wani irin damal-damal ne wannan? Ya zo ya ce a nan kusa-kusa akwai garin da suka je gaba ɗaya ba sa sallah da wando. Malam, da'awa fa suka je, amma daga limamin gari har limami na hamsu salawat, kowa in ya zo sallah sai ya kwaɓe wando ya sallah haka nan salala. Menene dalili? Suka ce wai wa tukrahu salatu fi sarawil, an kyamaci sallah a wando da wando. Ta kaji su karatu ma suka fassara. Bayan kuma ƙarasan fa karatun da aka ce wa tukrahu salatu fi sarawil, sai aka ce wa laysa ala aktafihi shay. Ana nufin kada mutum ya yi sallah da wando shi kadai, bai sa ko da singlet ba a saman kafaɗar shi ba wani abu. Sai su suka ce a sai suka tsaye da karatun rabi. So da haka shikenan kawai an zo sallah sai liman ya fara kwaɓe wando ya aje gefe. To mata har yanzu suna yin haka. Wata ko bakunta ta je kawai sai kawai da ta zo, da Allah zan yi sallah ne, a ce to shiga nan ki sallah ki, ta ce ko wurin lafiya lau, a ce a tsab yake, ni ma nan na yi. Shikenan tana zuwa za ta fara sallah daga tana haka da ƙawahu, ashe wai za ta cire wando, sai ta cire wandonta ta aje. Nan malama wata rana ta nan ta zo ta ce mana, ta ce wata ma da ta yi sai ta wance wandon da abin ta tafiyar ta. To kai aka manto wando, inna lillahi, aka manto wando gidanka, ai ka shiga uku. Mace ta zo sallah ta manta wando a gidanka, ta manta wandonta da siket ɗinta daga dalilin sallah. Kaga sabanin abun wanda ita so ake ma fa ita mace gwargwadon yadda ta ƙara sa sutura sadda za ta yi sallah, ta ƙara rufe jikinta, gwargwadon yadda ta ƙara samun lada. To amma an bauɗar da ita, wai ai bata sani ba ko siket ɗin ko wandon ko yana da tsarki ko bai da tsarki. Wasu su ce ai mace ita saboda kaza kaza, wa ya sa su? Ba wanda ya sa su yin haka nan. To haka ake ta jahilcin nan. Wannan fa a babin ma maganan fiqh, wannan furu ake magana, ba magana aqida ba ma. To ita ko aqida ma dulum wasu suka nutse ma a ciki. To ya dan fito, mun yi magana da yawa. Saboda haka sunan, saboda haka haka suke kallon mutane philosophers, su sun rena kowa. Wannan renin da philosophers suka yi ma annabawa har ya hauro kan malamai, shine har yanzu yake dafin yake yawo kuma cikin al'umma wannan abun. Da haka mutum da an zo kai mai magana abin nan baka ce mai a'a mu tsaya mai magana Allah, ya ce a'a shi kada a amfani da Allah a cuce shi, ka a kira mai Allah a cuce shi. Ka ji fa wannan magana. To alhali ko shi ko a tauhidi cewa aka yi idan mutum ya gama ka da Allah ya ce dan Allah yi ko dan Allah bari, shi ma an hana shi daga sauri sauri ya ce ma yi dan Allah ko bari dan Allah. An ce ka yi ka ce ba za ka yi ba, an ce ka yi ka ce ba za ka yi ba, an ce ka yi ka ce ba za ka yi ba, sai a ce to dan Allah ka yi. To daga nan sai ka ce magana ta ƙare.
Ko an ce bari, ka ce ba zan bari ba. An ce bari, ka ce ba zan bari ba. Aka ƙara, sai a ce to dan Allah ka bari yanzu. To sai ka kalli girman Allah nan ka yi ko girman Allah nan ka bari. Da kai da shi, in ka ce mai dan Allah yi ko dan Allah bari, ya ƙi, kai kuma ka ƙare mai wata magana bayan nan, kai ma ka rena Allah. Daga nan ka ƙyale shi kawai. Wanda duk ka ce ma dan Allah yi ko bari, ya ce ba zai yi dan Allah ba ko ba zai bari ba dan Allah, to laifi ne ka ƙare mai magana. Shi kuma laifi ya yi da ya ƙi yin wannan maganan, ya ce abin nan, in dai abin nan ba kashe shi zai ba. To haka ne muke yi cewa ma qadarullah haqqa qadri. Na haka wannan su ne suka sa aka fara rena addini tuntuni. Fa innahum lam yathbutu lahu illa wujudan mutlaqan bi shart al-itlaqi. Su ba su tabbatar ba, su ce philosophers kawai ta suka yi Allah yana nan wujudan mutlaqan kawai kawai kai tsaye, ba wani magana a ce yana da wani abu ba yana da wani abu. Walam yan'ituhu illa bisulub. Su ba su sifanta shi ba sai da abin da za a kore mai kawai, a ce bai yiwuwa a ce kaza, amma su tabbatar ba su yi ba. Wal idafati, ko a jingina abu zuwa gare shi, kama a ce rabbul ka'abati ko rabbul kaza, shi kadai suka yadda da wannan, amma sauran sifofi ba su yadda ba. Bayan waɗannan, wayulhi ko wayalihimul mu'tazila, wanda ya biyo bayan waɗannan su ne mu'tazilawa, alladhina athbatul asma'a duna sifati. Su ko mu'tazilawa sai suka ce su sun yadda Allah yana da sunaye, amma ba su yadda yana da sifofi ba, suka kore wasu suma. Thumma mutaakhirul ash'ariyya, sannan kuma sai yan ash'ariyya, alladhina athbatu ba'd sifati wa nafu ba'daha. Su kuma suka yadda da wasu sifofin, suka kore wasu, suka ce wasu ba su yadda da su ba. Wa sayati ay fi kalamil muallif rahimahullahu ta'ala ma fihi al-kifaya fi ar-radd alayhi. Shi yasa nan ba kawo ba, ni ma ba zan karamba ni in taba ko ɗaya ba. Yace zai zo nan gaba cikin bayanin malam da zai mana akan waɗannan abubuwan, da inda suka koren da inda suka tabbatar ɗin, duk zai bayani. Wanda in ka ji wannan ya ishe ka kawai, ka isa ka samu kayan masu raddi. Shi yasa ba ma son a riƙa fashi. Wanda suka san ba za su riƙa zuwa ba, kawai su daina zuwa ranar kwata-kwata, sai ranar da suka ji daɗi su zo. Domin ka zo yau ba ka zo gobe ba, ka zo yau ba ka zo waccan ranar ba, ba za ka gane ba. Domin za a ɗau wata yanzu kamar wannan, ai mun yi maganar ran nan, yanzu samari ake na ran nan. To kaga wanda bai zo ba ran nan, to ya za a ji ya gane samarin da ake yi? An yi magana mai faɗi, yau ana dunkulewa, to ran nan baka zo ba. To kuma wanda ya zo shi kuma nan ya ji an ce bayani na nan gaba, daga nan sai ya daina zuwa sai wata 2, an yi bayanin rabi baka nan. Sau da haka shi wannan dole sai dai a riƙa zuwa sosai. Wanda ya san ɗauki ɗaya ɗaya yake yi, tawa da ya ƙi zuwa kwata-kwata, gara ya zo dai haka nan ko kula da ya samu. Ɗan Borno, kai ta zuwa kullum. Ka daina fashi, da kai da barista bai kamata ku riƙa fashi ba. Ba ma son mu riƙa ganin ba ku zo ba. Kaga yau barista ya zo, barista yi azumi ne kawai zai ƙi tawowa, ya ta zo da gida ya ta shak. Sai dai rana ita yau da baka zo ba. Rana ita yau ka zo ne? Rana ita yau baka zo na? A ina? A gidansu can barista? To Allah su amma kuma ambaliyar ruwa? To Allah ya sauƙaƙe mana kusa da kuma duka, Allah ya ba su mafita. To wannan shine abin da ake kallo, don haka kada a yi wannan. Ai thumma wannan su suka ce ya isa. Wa ba'da an ai zakara madhhabahum, bayan ya ambaci mazhaban su fi jahadi sifati ijmalan, wajen da suke sifan, wato suke musun sifofi a dunkule, akhadha fi tafsili dhalika, sai ya ci gaba da mana bayani bayani daki daki. Fa dhakara kulla wahida min as-sifati allati nafauha, sai ya faɗi kowace ɗaya daga cikin sifofin da suka kore. Fa min dhalika, daga cikin wanda suka kore, wanda har yanzu ana wannan rigiman, istiwa'uhu ta'ala alal arshi, shine daidaitan Allah tabaraka wa ta'ala kan al'arshi. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. Da za ka haƙura kawai kai ma ka bi mashabin ahlus sunna wal jama'a, ya daidaita akan al'arshi, amma ba wanda ya san yadda ya daidaita ba. Ka huta ba? Daidaita da ta dace da shi, ba ka huta ba? In an ce zai zo, yana zuwa sama ta duniya idan thuluthul akhir na dare yayi, yaya yake zuwa? Ba a ce mana ya yaushe yake zuwa lokacin kada aka faɗi thuluthul akhir na dare. Ta ya zai zo? Ta ba ruwa ba gaya mana ba.
Salihul Uthaymin ya ƙara ba da magani rahimahullahu ta'ala, ya ce duk wata sifa ta Allah da aka faɗi ko na aikin shi ko na kaza, idan kana so ka yadda da wannan ka zauna lafiya, shine ka ɗauke ta kamar yadda baka san zatinsa ba, to baka san kuma sauran sifofinsa na aiki ba. Idan aka ce ma Allah yana zuwa sama ta duniya a thuluthul akhir na dare, zuwan da ya dace da shi, sai kai ta tunanin yaya za a ya zo domin lokaci kaza mu kaza, cewa yayi a wannan farkon abin da ya same ka shine ka sifanta shi da halitta ne. Da ka bar shi a matsayin shi na Rabbu wanda baka san zatinsa ba, baka san yanda yake aikinsa ba, in ya so aikinsa bainal kafi wan nuni ne, kaga bai da sifa ta halitta kwata-kwata. To duk abin da zaka faɗi na ya aka yi sifa halitta ce zaka kawo, to shi kuma bai da sifa iri ta ɗaya tasu ba, sai ka zauna lafiya ba. Ka ce yadda ba mu san zatinsa ba, to ba mu san yadda yake aikin shi ba, amma dai mun yadda yana yi, sai ka huta. Shi yasa Imamu Malik shi da yake shi jigajigan masanan abun ne, da wani ya zo ya tambaya aka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaita akan al'arshi, sai ya ce kaifa. Shi wannan mai tambaya ya tambaya ya aka aka daidaita, sai ya ce al-istiwa'u ma'lumun, daidaita dai abu ne sananne, wal kaif majhulun, amma yaya abun yake ba sani ba, wal imanu bihi wajib, amma imani kuma da shi a yadda dole ne. Ya ce wasu su'alu anhu biɗa, tambayan kuma a gano ya abun yake biɗa ne. Ya ce wannan ukhruj, ku fitar da shi, dan kakale ne zai kakalo abu. To kowane in ka ba da wannan abun, yadda baka san shi ba, baka san zatinsa ba, to haka baka san aikinsa ba. To duk abin da aka jingina ma zatinsa kuma aka ce gashi na sifar shi ne ko na abin nan ba, sai ka ce yadda ban san zatin ba haka. Ko an yi musharaka wajen suna, ko mu nan muna yin musharaka wajen sunayen wasu abu, amma an san ba haka ba ne. Yanzu da ka ce hancin takalmi, sai a ce irin hancin Sufyan, sunan hancin Sufyan ake nufi hancin takalmi. In ka ce hannun agogo, ah, Alhaji Bashir ga agogon ka nan daga nan ina gani, har hannun ma ina gani yana tafiya. Da ka ce hannun kai mai gyara agogo, gyara man hannun agogon nan, sai damƙi hannunka, ce ai hannu ka ce, agogo na da hannu, amma hannun nan an san ba irin namu ba ne. Agogon takalmi na da hanci, ce da ka kira ba duku ka ce gyara man hancin takalmi na, sai ya ɗauko hancin, ya nuho guduma, ya ɗauko guduma ya nuho hancin ɗan Borno. Ɗan Borno ya ce mahaukaci kake, hancin takalmi na ce ta ne hanci na da hanci na da hancin takalmi. Ya ce ai ni na ji dai ka ce hanci, shi yasa na ɗauko guduma hanci. To ka gani daga je da da ya raba wa ɗan Borno. To kaga amma an yi musharaka wajen suna, an yi musharaka wajen hannun, ko hancin ma, hancin ɗan adam da hancin giwa irin su ɗaya, amma hanci ne. Haƙoran fa, haƙorin ɗan adam, haƙorin giwa daidai suke, amma sun yi musharaka wajen suna. To haka wajen aiki, in an zo an ce aikin giwa ta yi giwa, da ka zo cikin daji ka ga an ɓaɓɓalla itatuwa gaba ɗaya sun karere, sai aka ce maka wani toron giwa ne je ya yi hauka cikin dajin nan. Da ka ce ok lalle shi yasa na ga itatuwa a ɓaɓɓalle. Amma aka ce maka wani toron zomo ne je ya hauka a dajin nan, ya kakkare itacen nan, katon zomo ne ya hauka a dajin nan, ya ɓaɓɓalla itatuwan dajin nan. Aikin ya yi daidai da sifan mai aikin? Ba za ka yadda ba. Tashin farko badahiya taka ta hankalinka za ta sa ba ta yadda ba. Malam Sani, bacci kake ta shara wa kai. Ai kaga baccin alama yayi nisa. Ku rubu da shi ma kawai, kada ku tado mana shi wata wani aiki. To saboda haka kaga da aka ce wannan, da kaga aikin nan aka ce ma zomo ya yi shi, ba za ka yadda ba tun daga badahiya ta ka baka jiran a kama wani dalili ka ce sai an gaya ma dalili zomo, amma da aka ce ma toron giwa, ka auna zatin da ka sani na giwa, ka auna irin wannan aikin da ka gani, ka yadda giwa za ta iya yin wannan. Haka ne ko? To kenan tun da aka gaya mana Allah laisa kamithlihi shay, ba shi da abun nan ba, aka faɗi al'arshi, aka ce shi ne mafi girman halitta ta Allah tabaraka wa ta'ala, kuma shi ma halitta ne. To ina za ka iya kwatanta mai yin mai wannan? Ba zai yiwu ba. To haka wajen aikin shi kuma ba zai yiwu ka kwatanta aikin nan ba, ba zai yiwu ka gano yadda yake aikin nan ba, ba zai yiwu da zatinsa da siffarsa ta aiki su yi daidai da irin na halitta ba kwata-kwata.
Shi yasa ma dan kada mu sha wahala sai ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai sai to ba mai wannan kwata kwata, in ma ba sai ka sha wahala ba, ba wanda ke da wannan. Wanda zai zo kawai kana son wani abu ka ce mai kun fayakun, babu shi, babu wannan. Tun daga nan ma sai ya gane to gaba ɗaya kenan a nuna mana mu daban shi daban. Ya fito ko? Wurin yana da ɗan wahala ne, shi yasa muka daɗe muna ta wannan damal-damal ɗin, dan saboda dai a samu mu a gane me muke so, me ake so malai yake so mu fahimta a wurin. Saboda haka sai bara ɗaukar istiwa'uhu ta'ala 'ala al-arsh. Fal jahmiya kulluhum, su jahamawa gaba ɗayan su, ghalihim wa qasirihim, da wanda ya kai can kololuwa ya wuce wuri da wanda ya tsaya tsaka-tsakin ma, la yu'minuna bi anna fis sama'i rabban, su ba su yadda cikin sama ma akwai wani ubangiji ba, ba su yadda ba. Kun gani ko? To kaga wannan ba an samu rikici ba. Kuma gashi na afa amintum man fis sama'i an amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-arda fa idha hiya tam am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiban. Duka ai ta maganan nan. To ba su yadda ba, su ba su yadda akwai rabbu ba. Wala fawqa al-arshi ilahan, ba su yadda a saman al'arshi kuma akwai abin bauta ba. Kaga ai magana ce mai nisa. Bal attalu minhu as-samawati al-ula, sun kore sammai gaba ɗaya ma na sama, su ba su yadda cewa Allah na cikin su ba kwata-kwata, babu. Wa khallu minhu arshahu al-azim, suka ce kuma bai saman al'arshi kwata-kwata. Al'arshi, magana al'arshi haka nan yake wai farik, ba komi akai. Mukhalifina bidhalika sahih al-kitabi was sunna wa ijma' as-salaf. Kuma wannan dalilin wannan maganan sun saba ma abin da ya fito fili a Qur'ani, nassin al-Qur'ani was sunna da sunna, wa ijma'i salafi al'umma wa a'immatihim, kuma sun saba ma ijma'in magabatan al'umman nan, sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Wannan ba fahimtar su ba ne. Wa a'immatiha, da kuma jagororin waɗannan malaman a'imma guda 10 nan ko 12 jigajigan, kuma waɗannan hudun duk sun saba masu waɗannan. Bal wa ijma'u shara'i samawiyya ma kulliha, kai ba wannan kaɗai ba ma, shari'a ta sama gaba ɗaya duk littattafan da aka saukar daga sama sun faɗi wannan. Kulliha allati qamat ala asasi anna Allah azza wa jalla fi sama, wanda sun tabbatar da wannan ginshiki na aqida cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. Wa anna al-wahya yanzilu min indihi ala al-mustafina min ibadihi, sannan kuma bayan haka nan wahayi yana saukowa ne daga wurin Allah. In kaukaji an ce sauko, ai daga mai bakon daga sama kenan ake ba da sako a zo da shi. Ana an so sako daga wurin shi, min indihi alal mustafina min ibadihi, akan zababbu daga cikin bayansa a saukar da shi. Ya fito ko? Wa kadhalika nafau an yakuna Allahu azza wa jalla mutakalliman bi kalamin huwa sifatun lahu aw qa'ima bihi. Hakanan suka yi musu kuma suka ce su ba su yadda a ce Allah a ce yana magana ba, kuma maganan nan wato wanda sifa ce gare shi kuma tana tare da shi a sifan. Wasu ma za ku gani wai sai suka ce da dai can baya magana, daga baya zo ya magana, koko baya magana sai koko su ce yana magana ri kawai, babu wurin tsayawa, babu fasla, babu babu babu. Ai kaga wannan magana ya za yi haka? Ko ɗan adam ne aka bashi wannan sifan, ai an aibanta shi. A ce kana magana ba kuma ba full stop ba, in ka fara ri kawai kamar abin nan, ai bai yi ba. A ce ba harafi ba ne, ba kaza ba ne, babu kuma, babu abin haka ba. Ummul Marahim suka yi magana abin nan ɗinsu, babu shi, ba abin nan ba, shi ba magana, babu harafi, babu wakafi, babu kaza, babu kaza, babu kaza, haka kawai za ta yi. Ko kuma su zo su ce baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya kaza, shi ba ja ba, shi ba baki ba, shi ba fari ba, shi ba kaza ba, shi ba duk ko ina, duk inda ka bi shi bai ba duk wannan, shi ba menene ma mafadi ba, duk wannan sifofin.
Nan sufaye ce su Jahamu.
Eh. Eh.
Jahamu shi ya tattara sharrin gaba ɗaya kenan da Mu'tazilawa da sufaye wurin shi suka sha.
To shi ubansu ne ai, shi haka ne, uban ubansu ne Jahamu. Saboda haka duk wannan maganganun sai suka ce to aiko in ka sifanta shi da haka babu abin da ya kama da ka sifanta shi da babu. Ka ce baya sama, baya ƙasa, baya gaba, baya baya, shi ba kudu ba, shi ba arewa ba, shi ba kaza ba, shi ba baya ciki, baya waje, shi ba baki ba, shi ba fari ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza. Duk ka ja ma kanka ne wahala. Da ka tsaya ina ka tsaye da kan nan kawai, ba a san shi ba, ba a ganin shi a nan duniya da idanu, za a gan shi a lahira da kaza. Sannan bayan haka nan Yana da zatinsa ya faɗi, yana da sunaye, yana da sifofinsa, amma laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Shikenan ka huta, ka tsaya iya inda ka tsaya da ka. To sai suka yi ta shishigi, suka ja wasu ma suka saba ma duka shari'o'i ma na sama gaba ɗaya. Ai ala asasi anna Allah azza wa jalla fi sama wa anna al-wahya yanzulu min indihi ala al-mustafina, wa kadhalika nafaw an yakuna mutakalliman bi kalamin huwa sifatun lahu qa'ima bihi, walakinahu, sai suka ce mutakallimun indahum bi ma'ana annahu khaliqun lil kalami, wai shi ya halitta maganan ne amma ba magana yake da ita ba. Ka khalqihi li sa'ir al-a'radi wal ajsami, kamar yadda ya halitta sauran abubuwa da jikunkuna. In an ce a'rad, akwai a'radul bashariyya wanda af'al ne. Kamar misali yanzu idan aka ce ma murna, ina take? Fushi fa, yunwa, bacci, in ka je kana jin bacci, ina ka ga baccin? Ƙoshi, ƙishirwa, ina suke? Aradun bashariya ne. Murna, ka ji daɗi, ka yi daɗi, ka ji abun nan. In ka ji murna sai dai a ga alama, amma wajen ina take makale a jikinka? Fushi sai dai a ga alama, a ina yake a jikinka? Aradun bashariya ne. Haka nan sadda za ka ji yunwa, a ina ya ake ka ji? In kuma ka ci ƙoshi, ka ƙoshi, ya ake ka ji? Shiga bayi yanzu nan kana nan zanne nan, idan wannan ardun yana aiki, in ka ji kana jin bawali, kai da kanka za ka gane, ba sai wani ya ce ba mun ga alama fa kana jin bawali. Zai ma gane. In an ga ka tashi ba a san me ka jiyo ba, amma za ga ka tashi. Kana bacci ma za ga ka tashi. Da sun daina aiki zubo shi za ka yi. Amma in ka ji kana jin shiga bayi, kana ji a jikinka lokacin buƙatar ka shiga bayi ta yi. Lokacin da ka ji yunwa, in ka fara ji, sai dai ko a ga alaman kana hamma. Wani ko hamman bai yi, shiru zai yi. Wani kaga idanun shi yana ta ja kawai, sai in abin nan ka ce shi fa gaskiya yunwa yake ji. To ya aka ya ji ta? In kuma ya ci ya ƙoshi, sai kawai ga ya fara ya canza, kawai ya fara murmushi. Yaya aka yi ƙoshin ya zo kuma ya kori wancan yunwan da ta zo? Aradul bashariya ne. Haka na rashin lafiya, kuna iya ku kwana ɗaya gado ɗaya kai da mutum, shi bai da lafiya, kai kuma lafiyar kalau. Haka ne ko? Abin da ya kama ka bai kama shi ba. Jikinka zafi, jikin shi lafiya lau. Aradun bashariya ne. Kuma kai ɗin ma wata ran lafiyar kalau, wata rana abin ya faɗo, baka san yadda aka ya zo ba. Magani da kake sha duka sabab ne. Sadda zai tafi, ko kin shan maganin kai in aka gana ma sai ya tafi. To amma an ce ka sha ne don hankalinka ya kwanta, ka ji sauƙi, ka ji ka yi sabab. Yadda ya shigo, in ka sha maganin nan ba ka jin sadda ake zuwa a kama ka ɗan Borno a ta ja kiki kiki kamar ana jan igiya a ce janye ma za a yi. Kuma sadda aka sanyo ma ba zuwa aka sa wani abu aka yi ta sa guduma ana kwankwasa a ce za a sa ma ciwo. An turo shi ya shiga, an turo shi ya fita. A aradun bashariya. Waɗannan abubuwan to su ake ce ma wal ajsam. To ajsam jikunkuna ne, shine jikin, kai kanka jikin. Aradul bashariya su zo su shiga jiki. Kalli misali yanzu ka kalli atishawa, kai kake so ta zo, to baka iya abin nan ɗinta. Har yasa abin nan ba lokacin ana makaranta a ce akwai involuntary, akwai voluntary, akwai involuntary actions. Wasu baka iya hana su su zo, in sun zo sai sun zo. Hamma kawai sai dai a ce ga alaman ka gaji ko kuma wani abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan shi bai hamma kwata kwata, shi bai taɓa yin hamma ba, bai yin hamma. Kaga barista har yayi ma yanzu ana maganar ma ta zo, to ka gani sai dai ya ji ta zo. To amma Annabi shi bai hamma sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan aikace-aikacen akan Allah yana yin su, cewa aka yi su irin su na ƙasa ne a wurin, to ba a ma jingina mai su, domin ba za a sa mai baya bacci, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. To su sai suka ce wannan kawai suka yadda su shine as-sulub wanda za a ce a share a kore su, sun yadda da wannan bisul. To amma dama wannan dan adam shi wannan yin shi na ƙasa ne, to saboda haka Allah bai yin wannan. Amma waɗanda ba na ƙasa ba abun nan ne, amma sai a tabbatar mai da su, amma ba irin namu ba ne ko wannan shi ne. To su suka ce shi fa kalamullahi indahum makhluqun, suka ce sai dai maganan shi su a wurin su halitta ce, muhdathun, wanda kirkirarre ne shi, munfasilun anhu kasa'ir maf'ulatihi, suka ce shi daban, Zatinsa daban, magana shi kuma daban, kamar yadda ya rabu da sauran aikace-aikacen shi, yadda sauran aikace-aikacen shi daban, shi ma daban. Wa inna ma yudafu ilaihi ala sabili tashrifi, wai sai dai in a jingina ma Allah magana kawai in ana so a girmama, kamar yadda ake yi wajen idafi. Ba ya ci dama sun yarda da idafat ba, shine wai sai a ce mashi kama yuqalu baitullahi, naqatullahi, to sai su ce kalamullahi, amma wai ba dan yana magana ba, kawai sai dai dan an jingina mai. Wa qadaw ala kalamihi subhanahu wa ta'ala bil khalqi, suka ce shi maganan shi shi ma halitta ce, ai bi annahu min jumlatil makhluqati, wai maganan shi tana daga cikin jimlan halittunsa, allati tujadu bil qudrati munfasilatan an dhati wa bil hidithani. Suka ce su kawai wannan maganan tashi za a dai jingina shi ne kawai a zatinsa, allati tujadu bil qudra, wanda ake samu saboda ikon shi, munfasilatan an dhati, daban take da zatinsa, wa bil hidithani, kuma sannan ba haka nan kuma da abun nan ɗinsu, ai wato fararra ce, suna jingina ta da cewa fara ta akai, yani bil awwaliyati wal ibtida'i, suna zama farko da kuma fararra. Fa indahum anna Allah sara mutakalliman, suka ce Allah ya zama mai magana ne, wai da can ba magana yake ba, ai khaliqan lil kalami, ya halitta magana ne ba da allam yakun kadhalika, bayan da babu. Kaga wannan mummunan barna ce. Wa ma'ana hadha anna al-qur'ana wa sa'ir al-kutubi al-munazzala lam yatakallam Allah biha. Ma'anan wannan da ake cewa bai maganan nan, ai wani abu ake so a tabbatar, shine su tabbatar da cewa da Qur'ani da sauran littattafai dukkan su ba Allah ne ya magana da su ba, magana Allah ba ne. Wa inna ma khalaqaha fil lawhi, wa ya halitta maganan ne, ya halitta wannan ne kawai maganganun nashi fil lawhi, a cikin lauhil mahfuz, aw fil hawa'i, ko haka naka masa cikin iska kawai ya halitta. Wa kadhalika taklimuhu ta'ala li Musa alaihi salam, haka nan da aka ce Allah ya yi magana da annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka ce inna ma huwa bi kalamin khalaqahu fi shajara, wai wata magana ce ya halitta a itaciya. Shi annabi Musa da ya zo sai itaciyar ta kawai mai magana, saboda haka ba Allah ne mai magana ba kai tsaye. Wani hawi zalika, da wani wannan wanda yake ba shi da kyau. To gaskiya ina ganin mu bashi haka nan, mun gama dai kulasan nan, sai gobe a ɗau sauran. Sai yanzu ne aka gama na ran nan, to yanzu sabo, yanzu sai a ji a diba, in alaran ma ya zo zai ja baki, in an dawo insha Allah ta'ala sai a ɗauka. Muna fata Allah taimake mu, a daure dai a riƙa abun nan ba. In mutum bai gane ba, ba laifi ya tambaya. In Allah ya na sani, ni ma in ban sani ba in ce ban sani ba, sai mun nemo, tafi wurin malaman mu mu nemo mu ma. Allah taimake mu. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Wace? Ta ina yi magana da yawa, Malam Sufyan, wace ciki? Yawwa. Eh, na'am, eh. To. Eh. Eh. Na? Eh. Eh, in ma da mutum a kaddara dai yayi, ya za a iya tuba? Eh. A ka ɓaro aiki. A ka matsa ka ta tuba kawai, a tuba dai. Tun ya tuba. Ai bari ku ji wani abu. Shi wancan jiya da muka yi magana da shi. Kun san dai yanzu kamar a ce a gida misali mutum magidanci, a ce yau Allah ya sa ya samu wadata, ya yanka rago a soya naman gaba ɗaya, a ce a je a sa a cikin firij bayan an soya, ko a sa a falo cikin baho, kowa ya je ya sa sosa ya ɗiba. Akwai wani damuwa? To wallahi mafi yawancin gidajen na yanzu haka suka ɗauki irin wannan ɓannan. Yaran gidan akwai inda aka gaya man cewa matashi ne shi, yayyen shi ne mata, 'yan matan ne guda biyu, amma ya ma raba masu kwana. Yayyen shi mata guda biyu. Amma da aka yi masu magana sai suka ce wai ai su sun ɗauka kawai tun da dai cikin gida ne, su ya su ne ba matsala. Su ya su ba matsala wai. Ka ji dan Borno? Shi ne da baku misalin da kama a zuba nama a can cikin abun nan, kowa ya sa sosa shi ya ɗiba. Akwai wata damuwa?
To haka su ma iyayen kuma suka ɗauki abin, shine matsalan. Da mazan da matan a cikin gida damal-damal ɗinsu suke yi, ba ruwan iyayen, wai abin da su suke kallo tunda dai su ya su ne, to ba matsala, su ya su ne. Kamar yadda ka san in ka tarar da su, su duka sun ɗauko ƙaton kwano sun zuba abinci suna ta ci, akwai wani abu da zaka damu? To shi ma wancan haka ne wurin su. Sau da haka shi yasa al'umman take cikin masifar da in ba irin waɗannan abubuwan ba, wanda ya shiga ya gano abin ba yana yi ma magana. Jiya na ce maku mun daɗe muna, ko da ma ni ma na san wasu, amma da ya fara gaya man wasu sai da na ji waɗanda ban ma sani ba. Ya ce wallahi malam, mutanen nan a gidajen su kawai abin da suke kenan cikin gidan nan nasu, ba ruwan su kawai, ba wani bambanci, abin da suka ga dama suke yi, abin da suka ɗauka kawai duka 'ya'yansu ne. So duk abin da za su yi gaba ɗaya kamar su ɗauko abinci ne su sa a baho su ta ci tare. To shi ma wancan haka ne, ba abin da ya dame su. Duk 'ya'yan mutum 'ya'yan gida ɗaya ne, 'ya'yan gida ɗaya ne, ba komai, kawai dai wai abin nan ne. Wata cewa ta yi ita kuma wai su in sun haɗu su ya su su kuma in dare yayi sai su tuttuɓe riguna gaba ɗaya, kowace ta kama wadda za ta kama, su ta dumulmular juna, suna juye-juye da juna. Wai ai wannan tun da dai ba nafsun abin nan suka yi ba, wai to ya za su yi? Ai wannan ne ɗan hanyar da suke jin ɗan sauƙi-sauƙi, ai dai da sauƙi-sauƙi tun da dai ba su fita suka je waje suka yi wancan babban ɓannan ba. To shine kaji matsalan. To muna cikin wani halin, al'umma ta riga ta shiga cikin wani abun nan, kuma ba wani abu ya kawo mana abun nan bakin gaskiya. An koma Yahudu ake kwaikwayo, duk abin da ake maganan nan mutum zai zo a waje ne abin nan ba. Shi wancan da ya zo zai mai magana, na ce mai, da na ce tun da ka san shi sai kai mai nasiha, ya ce shi ba zai iya mai nasiha ba gaskiya. Ya ce saboda wani lokaci ma a masallaci kan shi wata ran in ya je ba a yi mai yadda ake so ba, in ya ga dama a masallacin da yake sallah sallah su ba, wani an je aka bata mai rai sai wata uku ma bai je sallah ba, ya yi hushi, ya yi yajin aiki, ya yi yaji wajen zuwa masallaci. Shi tun na bata mai rai ya yi yaji, bai ma ƙara zuwa masallacin tun da dai aka yi mai haka, ya yi yaji. To wannan ne za a yi magana, za a yi magana wanda ya yi yajin aiki ma a masallaci. Ku dai basu kawai, Allah ya ba mu mafita. Kai ma sai ka ɓaro ni, ba za ka yi cikin littafin ba.
Neman kuɗi ne ya hana shi samun sallar jam'i tsawon shekara 15.
Neman kuɗi hana shi me?
Samun sallar jam'i tsawon shekara 15. Kuma da aka duba bai da 15,000 tashi.
To ka ji ko? Allah ya kyauta. Cewa akwai wanda neman kuɗi ne ya hana shi samun sallar jam'i tsawon shekara 15 ko? Kuma da aka zo aka ƙirga, aka je aka diba kuma a shekara 15 ɗin kuma bai da 15,000. Ka ji masifa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بخير. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله لي ولكم.